على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رؤية الله تعالى، ganin Allah ta'ala. Wato nan ma akwai bid'a musamman ta mu'tazila da suke cewa ba za a ga Allah ba. Duk wasu hadisai da ayoyi da suka zo akan suna musu tawili. To su kuma ahli suna tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa da shi, suna kore masa abin da ya kore. Saboda Allah ma ya ce a antum a'lamu amillah. Sannan suna tabbatar masa abin da manzon sai ya tabbatar masa da shi, kuma suna kore abin da manzo ya kore masa shi. Allah ya ce wa ma yantiqu anil in wa illa wahyun yuha. Dan haka babu kwana ba tawili, sai dai suna fassara su a ƙarƙashin faɗin Allah laysa kamithlihi shay'un, a ƙarƙashin walam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samiyya, da sauran ayoyi da suke nuna tsarkake Allah daga ababen halitta. Yace wa yu'lamu, kuma za a sani ba'da zalika bayan haka, annahu yatajalla li ibadihi almu'minin. Tabbas Allah yana bayyana, yana yin tajalli ga bayansa mu'minai yawmal qiyama, ranar alqiyama. Fa yarawnahu, su gan shi, wa yarahum, shi ma ya gansu, wa yukallimuhum, ya yi musu magana, wa yukallimunahu, su ma su yi masa magana, wa yusallimu alaihim, kuma ya musu sallama, wa yadhaku ilaihim, kuma ya dariya zuwa gare su. Ta ga wannan za mu ce dariya da ta dace da shi ko ba dariya irin tawa da taka ba. Ba za a amfani da maganar Sa'aduddin Taftazani ba na cewa kullu nassin aw hamad tashbiha awilhu aw fawwid wa rum tanziha. Wai ce duk wani nassi da ya kawo ya baka wahamin cewa yayi kama da halittu, to awilhu, kai masa tawili, aw fawwid, ko kuma ka fawwala, wato ka nuna ma'anar baka gane ba, Allah da ya san me yake nufi. Wa rum tanziha, kana nufin kana neman wai ka tsarkake Allah. Malamai suka ce a'a, ba haka ba ne. Eh, ba za ka shiga cikin masu mu'awwila, masu tawili ba. Iri iri Allah ya ce kaza, ka fassara shi wujuhun yawma idhin nadira, fuskoki a wannan ranar suna masu kyalkyali da haske da annashuwa. Ila rabbiha nadira, suna masu duba zuwa ga ubangijinsu. Sai ka ce a ila rabbiha ai rahmati rabbiha nadira. Kaga tawili kenan. Ka ce ila a nan ba harful jarri ba ne. To menene ila? Mufrad ne. Mufrad kuma ya ce baka ji jam'in sa ba ala ko ba gane ba. Jam'i fa bi ayyi ala'i rabbikum wa tukadhiban. Ala ba jam'i ba ne? Me ala'u? Ni'imomi ko? To sai ce maka ila a nan ai tana nufin mufradi ne na ala. To a duniya baka ganin ni'imar Allah? Eh, bayan Allah ce ma wa in ta'uddu ni'matallahi, me naka ba ni'ima daga Allah ba, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To sai a aljanna ne kawai za a ce maka ila. Kaga wannan tawilin ma ai bai zauna ba. To shi yasa wancan nas, wancan magana ta Taftazani sai a ban masa a ba su. Ya salaf suke shine ba kwana, abin da Allah ya ce yana da shi yana da shi, manzo ya ce yana da shi yana da shi. Ya yake? Allahu alam. Ba za mu kayyafa ba a faɗi kaif yanda abin yake, a'a. Amma ba za a kore ba, ba za kuma a siffanta ba. Jinsa da jinka ba ɗaya ba ne da jin dukkanin halittu, haka ganin sa, haka ikon sa, haka komai ma. An gane? To da haka Allah ya ce za a gan shi, za a gan shi, za a yi masa magana, za a yi masa magana, zai musu dariya, zai musu dariya. Manzo Allah ce inna Allah ya tajalla lil mu'minina yadhhak. Allah zai bayyana ga mu'mini ranar alkiyama yana dariya, dariya da ta dace da shi a cikin aljanna. Yake cewa la yudammuna fi dhalika, ba sa turere ne ko ba sa shan wahala cikin hakan. An tambayi manzo Allah shin za mu ga Allah ranar kiyama? Ya ce eh. Yace kuna ganin wata da rana? Suka ce eh. Ce to za ku ga Allah kamar haka, ba kwa cunkoso, ba a turere ne a gurin ganin nasa. Malamai suka ce me ake siffantawa? Ba Allah ake siffanta da wata ba, ana siffanta ganin ne, kamar yadda duk duniya ta taru ba wanda yake tura wani gurin ganin wata. Ko wata ya kai daren 14, 15, ai babu wanda zai ce kai ka kare mu matsa an gani, ko akwai? Haka rana ta fito, ai ba wanda zai kare maka. An gane? To yake ce wala yartabun, ba sa shakka, ba sa kokonto, wala yashkun, ba sa shakka. Faman kadzaba bi hadha, duk wanda ya karyata wannan, aw raddahu, ko ya watsi da shi, aw shakka fihi, ko.
Ko ya shakka akai, au ta'ana ala riwayatin, ko kuma ya suka akan wata riwaya da ta tabbata, faqad a'zama al-firyata ala Allah. To lalle ya girma, yayi babbar ƙarya ga Allah subhanahu wataala. Wa qad bari'a min Allah wa rasulihi, kuma ya barranta daga Allah da manzansa. Wallahu wa rasuluhu minhu bari'an, Allah da manzo ma ba ruwansu da shi, sun barranta daga gare shi. Kadhalika qalat al ulama, Malam Ibn Battah al-Ukbari yake cewa haka malamai suka ce. Wa halafa alaiha ba'dhum, kuma akan haka wasu daga cikin malamai masu karanci. Kaga ayoyi sun tabbata daga Alqur'ani cewa lalle mu'mini za su ga Allah ranar alkiyama, kamar yadda muka faɗa, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allah ce alladhina ahsanu husna wa ziyada. Sannan a cikin haƙƙin kafirai kuma, kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Akwai hadisai da yawa da suka kai haddu tawatir, amma bar mu kawo guda ɗaya daga ciki, hadisin Suhaib, Imam Muslim ya rawaito. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan aljanna suka shiga aljanna, qala, manzo Allah ce yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce turiduna shay'an azidukum, shin akwai abin da kuke so mu ƙara muku? Ka san Allah ce da lahum ma yasha'una fiha, duk abin da kake so akwai shi a aljanna, duk abin da kake so. To kuma ka gama tunaninka, ka gama duk lissafe lissafanka, akwai abin da ƙwaƙwalwarka ba za ta iya hararo shi ba, wayewarka ba ta kai ba, to sai dai a ƙara maka shi. An gane? Shi yasa siffanta aljanna ai ba zuwa an faɗi wasu daga cikin siffofin tabbas, amma ba faɗa maka duba, sai aka dunkule maka su a magana manzo Allah: fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba. Eh, duk wani ci gaba da gani na duniya, da wanda ake da shi yanzu, da wanda za a yi nan gaba, da wanda ya wuce a baya, to aga duk ido ya gan shi kenan ko? To ba za ma ka lissafa da shi ba. Akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at. Duk wani shafa labari shi ne da za a keto a faɗa maka na wani jin daɗi, a ƙirƙiro a faɗa, to duk abin da ke cikin aljanna ya zarce shi. Haka wala khatara ala qalbi bashar. Kaga imagination da yake tafiya ba shi da kaidi, to amma ba a taɓa hararo abin da ke cikin aljanna nan ima ba. To shi yasa to sai Allah ya tambayi aljanna ya ce musu turiduna shay'an azidukum, akwai abin da kuke so na ƙara muku? Fa yaqulun, sai su ce alam tubayyidu wujuhana, shin Allah ba ka haskaka fuskokin mu ba? Alam tudkhilna aljannata wa tunajjina minan nar, ba ka shigar da mu aljanna ba, ka tsare mu daga wuta? Kuma Allah ce faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Karshen rabo kenan, Allah ya tsiratar da kai daga wuta kuma shigar da kai aljanna. To amma ba sai akwai daɗin da yafi wannan daɗi ba. Yace qala fa yakshifu alhijab, sai Allah ya yayi hijabi. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nazar ilayhi, ba a ba su wani abu yan aljanna da ya fi soyuwa a gare su, suka fi so, suka fi ƙauna, suka fi jin daɗi fiye da duba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai karanta lil ladina ahsanu al-husna, dole suka kyautata za a ba su al-husna, shine aljanna, wa ziyada, da ƙari, shine ganin Allah subhanahu wataala. Allah ka samu daga ciki. Allah ya fara cikin suratul Tatfif ya ce wujuhun kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ana magana kan alfujjar kenan ko fajirai ashirarai. Yace su wa'annan rana alkiyama an katange su, ba za su ga Allah subhanahu wataala ba. Imam Shafi ya ce tun da ka faɗa fajirai haka, yana nufin kuma abrar nagartattu su kuma za su ga Allah kenan. Kaga ayoyi a cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah suka faɗa za ga Allah suna da yawa. Alqada wal qadar, zartar da hukunci da kaddara. Eh, akwai ayoyi da yawa da suka yi magana akan qada'u da qadar. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, wallahu ala kulli shay'in qadir. Ga sunan dai, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Amma tambaya, wa ma qadarullahi haqqa qadarihi fa? Ya ga da ne. Eh, ba ta ciki ko? Ai ba ta ciki bayan wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba ta cikin ayoyin da suke magana kan kaddara ko?
A fassara Hausa.
Eh, amma ga ba washe da an tashi magana kaddara sai kawo ma qadarullah haqqa qadari. Ita ba magana take akan kaddara ba, tana nufin ba a girmama Allah yanda ya kamata a girmama shi ba. Kamar yadda kake cewa Lailatul Qadr, ai lailatul azamati ko da girma. Ita Lailatul Qadr tana ɗaukar bin, tana ɗaukar kaddara, kuma tana ɗaukar girma.
Kaddarawa.
Tana ɗaukar kaddarawa, eh, da girma.
To da haka magana kaddara akwai manya-manyan bidiyoyi guda biyu a nan. Bid'a ta qadariyya da kuma bid'a ta jabariya. Su qadariyya suna da suka kore wa Allah kaddaran ma. Suka ce kullu shay'in unuf, komai farawa yake. Shi ma Allah bai san me za ba sai an yake sani. Wal iyadu billah, ga wannan kafirci ne babba. Eh, duk wanda ya san nassosin shari'a ya san cewa manzo Allah ya ce an rubuta duk abin da zai faru tun kafin halicci halitta da wajen shekara 50,000. Allah ya rubuta komai, kuma kai ma an rubuta a cikin mahaifiyarka ko an turo mala'ika an umarce shi bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id, ko komai da komai naka an rubuta. Eh, wannan shine tabbas. So sai kuma ɓangare na biyu su ne jabariya. Su kuma jabariya suka ce a'a, to ai kai kuma daman komai kaddara Allah ce, ai kai baka da wani aiki naka, ai ba abin da zaka iya yi, kuma kai Allah ne ya saka. A ganin jabariya a ga shi ma wannan ai kafirci ne, bauɗewa ce, sakin hanya ne. Har ma suke da wani baiti shi ma na shirka, ba sai na rubuta ba, baitin shirka ba sai kun haddace ba ko. Wai ma hilatul abdi wal aqdaru jariyatun alaihi fi kulli hinin ayyuhar ra'i. Me dabarar bawa bayan kaddara ce take ta tafiya a kansa a kowane lokaci, kai ya ka gani? Yace alqahu fil yami maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. An jefa ka a teku a daure, shine maktufan, an daure ka gaba ɗaya, aka wullawa teku, sai kuma a ce maka kai ahir ahir kaka jike da ruwa ba. To amma mazhabi na ahlul haqqi, Ahlus sunna, shine kaddara komai Allah ya kaddara shi ya rubuta. Amma kuma Allah ya ce qul i'malu wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Manzo Allah ce kullun muyassaru liman khuliqa lahu. Eh, ku je ku yi aiki, ku je ku yi aiki. Wani bawan Allah ya zo ya ce manzon Allah alayhi salatu wassalam, aqiluha wa atawakkal aw ursiluha wa atawakkal. Tagosa kenan. Yace shin daure ta ya manzon Allah ne tawakkali ko kuma in sake ta in tawakkali? Tunda kaddara ce in sake ta mana. In Allah ya za ta zauna ta zauna, in Allah ya tafi za a tafi. Sai manzo Allah ya ce a aqilha, daure ta, wa tawakkal, kai tawakkali. Na haka kaddara kai babu wani jabariya zai musu raddi, kai akwai wanda ka zo yin aiki zaka je ya riƙe ka. Inna hadaina was sabila imma shakiran, da Allah baka wannan damar, ka gani? To shi yasa sai manzo Allah ce masa aqilha wa tawakkal, daure ta sannan kai tawakkali. To wannan shine tawakkali, shine imani na gaske. Zuciyarka tana cike da cewa Allah ke yi kuma ya kaddara komai, amma gaban jikinka suna yi bakin rai bakin fama. An gane? Na sha faɗa wannan kisa ta Ibrahim bin Adham da Shaqiq al-Balkhi. Na san na sha faɗa. Ana ɗan yi haƙuri, ina da wasu uzurruka ne ko. Afwan. To shi Shaqiq al-Balkhi mutumin ne na Ibrahim bin Adham, mutumin sa ne, abokin sa ne, kuma ɗalibin sa ne. Tunda Ibrahim bin Adham babban malami ne, Shaqiq ma kuma malami ne, amma ba kamar Ibrahim ba. To shikenan sai Shaqiq ɗan kasuwa ne, suka yi sallama da Ibrahim zai tafi fatauci na kasuwanci, neman arziki. To sai Ibrahim aka yi masa fatan alkhairi ya tafi. Da ya tafi sai suka sauka wani masauki, sai ga wani tsohon tsuntsu na ƙasashe, ko gani baya yi. Ike mamaki wani tsuntsun ya ake yake ce yake sha ake yake rayuwa. Can yana zo yana mamaki, sai ga wani tsuntsun lafiya ya zo ya kawo masa abinci yana masa ɗora. Sai ya ce Allahu akbar, ka lallai wa min dabatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Eh, bakin da Allah ya tsaga, bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. To shikenan sai ya ce, sai kawai ya tattaro kayansa sai ya dawo, ya juyo ya dawo. To da aka zo sai Ibrahim ya gaishe ya ce ah, ba mun yi sallama da kai ka tafi fatauci da kasuwanci ba? Sai ce eh wallahi na je na ga wani ikon Allah ne da ya ƙara min imani kawai na dawo. Ya ce me ka gani? Sai ya bashi labari. Ya ce to kai kuma yanzu Shaqiq in banda abinka ka kasa zama tsuntsu lafiyayye sai ka zama tsuntsu na kashashe. Ko ai abu biyu ya gani shi sai ɗauki na ƙasar ya bar lafiyayyen, me ko shi ya zama mai zuwa ya farauto ya kawo na kasassu, sai shi kuma ya nakasta kansa. To duk dai me ake so a faɗa maka a nan shine me ka kaddara ta hana ka yin aiki. Eh, kaddara tana nan Kuma aikin kama yana nan. Aiki Allah ba zai tambaye ka kan kaddara ba, kan me zai tambaye ka? Aiki. Abin da ake buƙata a kan tsakaninka da kaddara shine kai imani Allah ya kaddarta komai. Da haka lokacin da kake aiki kana jin cewa ba aikin ka ne zai baka ba, amma kana nema a gurin Allah. Dan baka sani ba zai baka ko ba zai baka ba. An gane? To wannan shine imani irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka yayi lokacin da aka ce gashi nan rundunar kafirai za su zo su kashe ku a Ahzab, kaga da yana da irin na jabariya sai ce to ai sai mu zama mun Allah ya za kashe za a kashe. In kuma ba za a kashe bayan da za a yi. Amma haka aka zo ga tsananin sanyi, ga ƙarancin abin hannu, ga yunwa, ga kuma ana cikin bala'i ya bala'i, su ma Yahuda suka warware alkawarinsu. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون ألا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Ko baka ji larabci an ce wa zulzilu zilzalan shadida, ka san abin da aka yi ba na wasa ko? Ka sa akwai wani girgidi da agitation ko? To amma haka manzo Allah suka yi ta fama da sahabbai. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya turo iska ba kawai iska ta kada kafiran ta kore su. To da farko me yasa ba turo iskan ba ko ya huta? Haka Allah ya kaddara ku ku na ku aikin ku bawa Allah sauran. An gane? To wannan shine mazhabi na ahlul haqqi. Wannan adun kula kenan. Thumma min ba'di zalika al-iman bil qadar. Bayan haka mutum zai imani da kaddara khairihi wa sharrihi, alkhairi ko kishi alkhairi, wa hulwihi wa murrihi, da kuma mai zaki da mai daci, wa qalilihi wa kathirihi, da kaddara da kaɗan da mai yawa, kaɗan ɗinta da mai yawa. Maqdurun, haka Allah ya kaddara, waqi'un zai faru min Allah azza wa jalla, daga Allah mai buwaya da girma, ala al-ibadi akan bayi, fil waqti alladhi arada an yaqa, a cikin lokacin da Allah ya so ya faru. La ya taqaddamu al-waqtu, lokacin ba zai gaggauto ba, wala ya ta'akhkharu, kuma ba zai jinkiri ba. Ala ma sabaqa bi dhalika ilmu Allah, akan abin da ilimin Allah ya zarce akai. Wa anna ma asaba al-abda, duk abin da ya shafi bawa, lam yakul li yukhti'ahu, dan bai kasance zai kuskure masa ba. Wa ma akhta'ahu, abin da ya kuskure masa, lam yakul li yusibahu, bai kasance zai same shi ba. Na san ana faɗa wannan duk kuna tunanin a hadisai da ayoyi ko? Wa in yamsaka Allahu bi dhurrin ko? Eh, da ma asaba wa alam anna ma asabaka da sauransu dai. Wa ma taqaddama, abin da ya gaggauto, lam yakun li yata'akhkhar, daman Allah bai zai makara ba. Wa ma ta'akhkhara, kuma abin da ya makara ya jinkiri, lam yakun li yataqaddam, Allah bai zai gaggauto ba. Shi yasa Allah ji kan dan masanin Kano, yana da wasu kalmomi na aqida na tauhidi a babin kaddara da yake yin ya zo buɗe taro ko yana wa Allah kirari ya ce mai yanzu da ya so ga wanda ya so lokacin da ya so kamar yanda ya so kuma inda yake so, ko ana so ko ba a so. Wannan shine a dunkule dunkule maka ce da Hausa gwari gwari. To duk abin da malam ke faɗa mana kenan a nan. Yace wa fi hadha min sihhati ad-dalail wa thubut al-hujaj fi jami' al-Qur'ani. A cikin wannan akwai ingantattun dalilai da kuma tabbatuwar hujja a cikin Qur'ani wa akhbarin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, da labarai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La yumkinu daf'uhu, abin da ba zai yi ka ture shi ba, ba za su turu ba. Wala yuqdaru ala raddihi, ko ba za a iya yin raddin su ba, ba za a iya fatali da su ba, illa bil iftira'i ala Allah azza wa jalla, sai dai fa idan an yi hada da yi wa Allah ƙarya. Amma maganar kaddara akwai ta, akwai ta, baka isa ka ture ta ba sai in an yi wa Allah ƙarya. Eh, magana ce if you are born poor it is not your fault, but if you die poor it is your fault. Ya kake ganin wannan? Ha?
Ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne ko? Eh, ya kama magana mu ta jiya ne, in wayo yake bayarwa da ba za a samu daƙiƙai su kuɗi su zama billionaires ba, professors kuma su zama suna kadarin kada hannu baka hannu ƙwarya, ko ba haka ba ne? Eh, saboda wancan sun foye nan wayo babu ma haɗi ma. Eh, Allah ya jikin wani babban mutum aka ce akar maka lawo mai kuɗi ne sosai a Kano, sananne, kun san shi ma. Kana zuwa ƙasashe kala kala, ka je Europe ne, ka je ina ne, ka je ina ne, amma kai gashi da alama dan turanci turanci ne ko Faransanci faransanci duk ba shi ake ba. Aka ce sai ya kai zira no aljihu ya ɗauko dala ya ce wannan ba yaran da ba ta ji. Ya mana. Eh, in karatu kake ji da shi da shaidu, baka da shaida kaza, baka da shaida kaza, ba an ce ma duk mafi yawanci masu kuɗin duniya duk drop out ba ne ko ba su ma karasa jami'a bari a samu kwala. To wannan kuɗin shine kwalayen. Yanzu ka je masu kuɗin nan duk sun ɗabi masu kwalayen nan suna masu aiki. Wani ɗan uwa yana lesson teacher a gidan wani bawan Allah. To shi irin mutum ne mai izza ɗin nan.
Shikenan sai ya gaishe da mutumin, sai ya ki amsa. Shikenan sai ya daina gaishe shi. Shi mutumin sai ya kara cewa malamin nan naku yana da girman kai ke faɗa yayan. Da ƙarshe sai ya ji shi ba zai iya zama da ba zai iya ci gaba da haka ba. Shi in dai an ɗauke shi malami, to in ya gaishe a amsa. In dai zai gaisuwa ba za a amsa ba, to shi ina zai bari. To sai ke so ya bari, shi kenan wani dakta ya ringa da Allah an ka bari ina so. Lesson teacher ba. Saboda gidan wani ababba ne amma harkar kuɗi. Ka gani? To shi yasa komai kaddara ce ta Allah subhanahu wataala. Baka isa ka tura wannan ba sai dai in zaka yi wa Allah ƙarya.
Na'am.
Yace wa munaza'atihi fi qadri, sai dai in ana jayayya da Allah kan kaddararsa. Wa ila ma na'am wa ila ma wasafna da'atir rusul. Malam yake cewa abin da muka lissafa din da muka siffanta shine abin da manzanni suka kira zuwa gare shi. Wa unzilatil kutub, abin da aka saukar da littattafai a kansa. Wa alaihi ittafaqa ahlul tauhidi, wannan shine ittifaqi ma abota tauhidi. Mimman aqarra lillahi bir rububiyya, duk wanda ya yarda Allah shine ubangiji haka yadda. Wa ala nafsihi bil ubudiyya, duk wanda ya yarda shi ba wani ga Allah haka yadda. Min malakin muqarrabin, shin mala'ika ne shi makusanci, wa nabiyyin mursalin, ko annabi manzo. منذ كان الخلق, tun daga farkon halitta, ilan qida'ihi, zuwa ƙarshe. Mujmi'una, sun yi ijma'i ala annahu laysa shay'un kan, cewa babu wani abu da ya faru, wala shay'un yakun, ko wani abu da yake faruwa ko zai faru, fi samawati, a sammai, wala fil ardi, ko a ƙasai, illa ma arada Allahu azza wa jal, sai abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa, yake nufinsa, wa sha'ahu, kuma ya so shi, wa qadahu, ya zartar da shi. Wal khalqu kulluhum, halittu gaba ɗayan su, adhafu fi quwwatihim, ƙarfin su yayi rauni, wa a'jazu fi anfusihim, sannan kuma sun gaza, sun kasa, ba za su iya, min an yuhdithu fi sultanillahi azza wa jalla shay'an yukhalifuna bihi muradahu, su iya kawo wani abu a cikin mulkin Allah wanda ya saba muradinsa ba. Ina wane su? Wa yaghlibuna mashi'atahu, ko kuma su rinjayi mashi'arsa, wato abin da yake so. Wa yarudduna qada'ahu, ko kuma ce sun mayar masa da abin da ya zartar da hukunci akai. Yace fal imanu bi hadha haqqun, imani da wannan tabbas ne, lazimun tilas ne, faridatun farilla ne, min Allah azza wa jalla, daga Allah mai buwaya da girma, ala khalqihi, bisa halittarsa. Faman khalafa dhalika aw kharaja anhu, duk wanda ya saba haka ko ya fito na fito da shi, aw ta'ana fihi, ko ya suka a cikin sa, walam yuthbit al maqadir lillahi ta'ala azza wa jal, bai tabbatar da kaddara ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, wa yudifha, kuma ya jingina ta, wa yudifil mashi'ata, ya jingina kuma ganin dama, ilaihi, zuwa ga Allah, fa huwa awwalu zandaqati, to nan shine farkon zandakanci. Li'anna an gane zandakanci ko? Eh, in an ce zandaka shine dukkan inkarin abin da ya tabbata a shari'a. Kuma yana zandaka tana zuwa da ma'anar munafurci, ɓoye kafirci a zuciya da bayyana imani. To zaka da yawa wanda suke da wani suke inkarin wasu abubuwa na addini. Dama shi gaba ɗaya bai yadda ba, amma dai na fara ɗaya bayan ɗaya ne. Sai ce za a ce kaza, za a ce kaza, kaza, a fara ɗaya bayan ɗaya. Ice fa huwa awwalu zandaka, shine farkon munafurci da zandakanci, zindiƙanci ko zindiƙanci. Li'annahu ja'at bihi al-akhbar, haka hadisai suka zo da su, anna al-qadara, cewa qadariyya shine qadar a nan, yana nufin qadariyya, abu jadu zandaqati, shine farkon zandakanci. Na faɗa mana ma'anar qadariyya ko? Masu inkarin kaddara Allah. Ba na faɗa mana jabariya ba da farko, na kawo mana jabariya da qadariyya, kuma su ne masu inkarin, su ce ai komai kaga ya faru Allah bai sani ba, sai ya faru yake sani. Sun kore kaddara Allah, shi yasa ake ce musu qadariyya. Su kuma jabariya kishiyar su ne ko? To yan shi shine Abu Jadu zandaka, wato mabda'u kenan, awwalu zandaka. So musu mun hawa hauka an ji bahaushe zub da yawo. To da mutum kaga ya fara inkarin kaddara, to ya fara ɗaukar harkar zindiƙanci da kafirci. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lu'inatil qadariyatu, an tsine wa qadariyya, ala lisani 70 nabiyyan, a harshen annabi guda 70, wa ana akhiruhum, ni ne na ƙarshen su. Duk da wannan hadisin yana da rauni. Wa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kataballahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya rubuta, ala kulli nafsin, dukkan ya rubuta mata, haddaha min az-zina, Wato kasanta na zina shine al'ainan taziniyani ko wa zinahuma an-nazar wa yadani tazniyan wa zinahuma al-batsh wa rijlani ko zinahuma al-mashi. Sannan kuma wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibu. To kaga cewa ya kataba, wato ya rubuta. Eh, ba wanda zai ce bai taba ganin wani abu da Allah ya haramta ba, ko akwai? Akwai ko babu? Malam, ko kai ne Jureju, ai za a ce ka gani ko? Ko ba haka ba ne? A kisar Jureju da uwa take cewa kada Allah ya kace ka sai ka ga fuskar mumisat, wato fuskar karuwai, kuma sai da ya gani ko bai gani ba? Na'am. Azabul qabr, azabar kabari shi ma akwai ayoyi da hadisai mutawatirai da suka tabbatar da azabar kabari. Ya akwai azaba a kabari. Allah yake cewa annaru yu'raduna alaiha guduwan, za a ringa bujuro musu da wuta safa da yamma. Sai ce wa yawma taqumu sa'atu, ran da kuma alƙiyama ta tashi sai a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a shigar da iyalin fir'auna mafi tsananin azaba. To yanzu da aka ce annaru yu'raduna alaiha, yaushe kenan? Kaga kabari kenan ko? Tunda duniya kan ba wanda kowa ya san ba a musu azaba ba. Fir'aunan cinye ta yi ko? To sai kuma bayan mutuwarsa, fal yawma nunjika bi badanika, to kaga kenan rayuwarsa ta duniya ta wuce. To annaru yuraduna alaiha ya tabbata karara a kabari kenan. An gane? Da kuma ayar da malam ya kawo, fa inna lahu ma'ishatan dankan wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuru yawm al-qiyamati. Duk wanda ya kauda kai ga ambatona to yana da rayuwa ta kunci. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, za mu tashi ranar kiyama na makawo. Ka kenan wannan rayuwa ta kunci a cikin me kenan? Kabari. To kuma da dai sauran ayoyi. Manzala ce laula an tadafa'u la da'awtu Allah an yusmi'akum azab al-qabr. Ba da ban ka kurin laula alla tudafinu, laula alla tudafinu la da'awtu Allah an yusmi'akum azab al-qabr. Ba da ban ka kuɗi binne mamatan ku ba, da na roki Allah ya jiyar da ku azabar kabari. Da za ka ji azabar kabari ai ba za ka kai dan uwanka binne ba. Hadisai da yawa da yawa muna san kusan kowa ma in ba karanta kowane hadisi ba an karanta hadisin innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabir ko? Tun yana cikin baban tsarki. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima wa amma al-akhar fa kana la yastanzihu ko la yastatiru min al-bawl. Ko kaga girman annamimanci da kuma rashin kama kai ko kuma rashin tsaftata da tsarkaka daga bawali. Manzo Allah sai ya samu zangarniyar dabino ya raba ta biyu ya dora an kabarin sai ce za a sassauta musu matuƙar dai ba su bushe ba. To azabar kabari ta tabbata ga ayoyi kamar yadda muka faɗe su da hadisai masu tarin yawa, amma duk da haka wasu na inkari. To mana ce thumma al-imanu bi azabil qabri wa bi munkarin wa nakiri wa nakirin. Sannan kuma a zo a imani da azabar kabari da munkar da nakir. Shine ba ke cewa wala kiri. Wa nakirin shine wala kiri. Ko? Ya shi ba shi ba kawo munkar din sai dai ce wala kiri, amma ya tawaka wala kiri da wasu dai waƙoƙi da ake na yara. To qala sallallahu munkar da nakir ya tabbata a cikin hadisi cewa duk wanda ya rasu akwai mala'ikun da zo su masa tambayoyi. Ana cewa ɗayan su munkar, ana cewa ɗayan su nakir. Eh, shine karatun yan naziri na islamiyu, to shine ake yi a cikin kabari. Man rabbuka ma dinuka man nabiyuka ɗin nan ko? Shine karatun yan nazirin islamiyu. Eh, amma kuma su professor sun na boko ba su san shi ba. Kaga akwai matsala kenan. Allah akwai gagarumin matsala. Amma kana yaro yana shiga mafi yawanci dan naziri a naziri 1 2 zaka ji an fara masa man rabbuka ma dinuka man nabiyuka dai yana fafada.
Ni malam na ƙarshen ma ya fi firgita cewa za a ce
Eh, gaskiya ne. Afwan. Afwan, ka ku ganna amsa waya, wala ina da wani issue ne gagarumi wanda da ba mai ne zuwa ba. Amma dai haka na hakura na baro shi na zo nan din. Babba ne sosai gaskiya. Na ko za a mun uzuri na wato iyar ce za a yi wa CS dai a dunkule. Na ga san wasu daga cikin ku malamai ne duk ko an karanta ko ba karanta ba sai, amma wasu kuma yan uwana ne ɗalibai suna buƙatar bayani. Wasu abubuwan ba bayani ba sai zama akwai matsala. Muna ina ne? Azabar kabari. Qala yake cewa qala sallallahu alaihi wasallam fi ma rawa anhu al-bara. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa cikin abin da Bara'u ya rawaito, ista'inu billahi min azabil qabr. Ko nemi taimakon Allah daga azabar kabari. Ya ma koyar da mu mu karanta duk ƙarshen tahiyya ko? A nemi tsaron Allah daga abubuwa guda huɗu, su ne me? Allahumma inni a'udhuka min azabi jahannam wa min azabi qabr. Ka gani azabar kabari duk sallah saboda tsananinta Kai kabari ko ba ce akwai azaba ba, ko babu azaba, a yi rami a kuma yin wani ramin a ciki, a nan ɗaya ka a dunkule ka a saka, a samu tukunya ko itace a sassaka a toshe, sannan duk masoyanka da yan uwanka duk inda aka bula ce ga ta can, a toshe, a toshe, a toshe, a mai da wata ƙasar a zuba, a yi maka a ɗan maka ɗan tudu haka a ɗaga a rufe, sannan a wanke hannu a kanka. Ko iyaka aka baka bai sa azaba ba. A ce ka ta kwanciya kenan a hannun dama, shekara nawa za ka kwanci a hannun dama? Ka gani? Ko iyaka ce babu wata azaba, ai ya shi mutum ai. To balantana kuma abin da zai biyo baya wanda manzo Allah yake faɗa. Fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da rayuwa ta addanku, kunci. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yuq'adu al-mayyitu fi qabrihi, za a zaunar da bawa a cikin kabarinsa. A wancan hadisin ne da muka faɗa na tambayar kabari. Wa qala, yake cewa launa ja ahadun min dammati al-qabri, da ɗaya zai kuɓuta daga matsar kabari, la naja Sa'ad ibn Mu'adh, yana cikin abin tsoro, da Sa'ad dan Mu'adh ya tsira daga matsar kabari. Kowa sai kabari ya matse shi. Malamai sun yi saɓani akan matsan nan, matsa kai akwai matsa. To wasu sun yi saɓani suka ce ai duk wanda ka sani a duniya bai rasa laifin da ya ba. To duk salihancin ka sai kabarin na ya maka wannan matsar. Amma matsa ce da take zafinta kamar na fitar rai, kamar na rashin lafiya da kake yi, kamar na rashin dan uwanka da za ka yi, kaga wani raɗaɗi da kake ji da rashin jin daɗi. An gane? Afwan. Aha. To wannan magana ta farko kenan. Ta biyu kuma suka ce a'a, matsa ce da ga mumine muke magana, ga mumine. Matsa ce da ƙasa za ta yi maka, kamar mutumin da ya yi doguwar tafiya ya dawo, yan uwansa ya za su ɗan rungume shi haka. Eh, to irin wannan rungume, tunda min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum, kaga nata ne ai ka dawo gida to bari. An gane? To ga mumini ke, amma ga kafiri sai wannan ɗinsa haƙarƙaransa sun shiga juna in ta matse shi. Allah ya kyauta ƙarshen, bari mu karasa a gurguje ga wannan abubuwan. Wa qala ta'ala, wa qala Allah ala fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da rawat kunci. Qala ashabu tafsir azab al-qabr, ana nufin azab al-qabr. Da Allah ku ya kuri yau karatun ne ni ma ba a cikin cikakken nutsuwa ta nake ba.